Lokutan bai masana ba za ku ɓace ba dukkan lamari. Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige, ba zan hana ki ba. Ɗakin so idan ka buɗe ƙofar tilas ne in shiga. Ni shi mai tambaya bai fita haka ne in kin yau nazari. Wanda ya aikata kan rashi na sani watakila a mai uzuri. Shi sirri cikin duhu yake san ba ya iya gane gari. Ko soyayya sai da ilimi uzuri ba ta shiga hadari. Tashi mu nemi kai ba zan koma baya cikin al'ummar gari.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai, wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan su.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki saba.
Launin fure kore, karɓe cikin more, dogon mabari ba in mun yi mun ware. Duk masu jayayya sun gama sun dare, ba tsokana ne ba, suna da ban haushi. Mai ganin zinare, ta karɓi zane, ƙauna cikin ruhi, ta shaƙe numfashi. Sunan ka na kama, ka sani na yi hanya, komai ka ce nai ma, zan yi shi ba ganda. To in yayo illa, sai an dashen koda, ai kai kamar yaro ne sai da rarrashi.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a wurofin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin
Ka taimaka min, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu. Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Wai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To kuma baka da shi? A'a, Allah kai da A riƙe kunne. Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sha'atin lahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da ma'aikinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Rahus Film Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo ta rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Dan ta taɓa rawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan fince ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne, ni na faɗin haka ne ma a waƙa.
Da caca na auri uwanka.
Eh.
A'a malami, ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah.
Jannan mu dai.
Wai gudun me kike?
Malam Ladani ne kai ne?
Me gari na buke fa? Ba gane ba ne?
Haladu
ne faɗan gidan su bulli.
Allah sarki ya gina taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba ke.
Eh, shi yana kwartanci eh inna lillahi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai matakkiyar zuciya.
A'a, mu ko idan mai na aljanna.
Yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan, a mita bata. Bacci ne ike raba mu ne. Lokacin da zan taho, ni kaina na duk tausayin ta ike bayya bayya zan da giba ta kuta na hi bayya.
Wannan ai wulakanci, ta yaya zaka dinga min wannan wannan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani saka.
Ina kenan.
Ina kake?
Labari Falal A. Durai. Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Mataimakin mai bada umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N Mafia. Ƙauyawa 2017.
Ai muna sane da tarihin ba tsohon kashi ya fara kawo da ƙasar nan tamu ba.
Turan kai daɗe, wannan ai aiki na ne, kai ka iya wucewa, shi da za a bayar.
Ba wata matsala.
Wallahi ran kai daɗe, zan ɗauki Ƙur'ani 60 so 60 sai na bada shaida akan karan kai daɗe.
A idan ma da Ƙur'anin za ka rantsa, ai akwai Ƙur'ani a fada da.
A fara sayan kayan ɗaki.
Wannan san fa ya mamaye zuciya.
Allah zo zan kaɗe ya Allahu akbar. Wayo Allah ya san ji nake kaman ko tsami ne duro.
Kai idan za ka karɓi maganin baki da samu a wajen ka za ka karɓa, ka ba mata magani ka kashe mata aure.
Menene laifi a ciki dan muna ba da maganin samu?
Kawata, aure nawa ya kashe?
Wa ni?
Yanzu wannan shirgegen katon shi za a rinka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara. Na to shi kenan zan je da mujiya. Kamar ya a matsayin barawo na kashi ba kwarto ba.
Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sanar da ita. Eh, na ji ɗiga maka ba ne.
Ye kuwa jama'a, mai garin garin nan ya gaishe ku. Ba da bayan gaisuwa ya ce a shaida muku abinsa na sani kuma abin ku na sani. Ko daga nan aka tsaya na san kun gane kalar mai garin.
A bani dukiyar nan a hannuna.
Ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye.
Ni ina ganin ki shubu shubu sumi sumi, ashe tsumma ce ke makoshin cuta.
Galahanga.
Galahanga. Galahanga.
Galahanga.
Da baya. Tashi! A jamu za ki ga ku tashi. Sannun kuna zuwa. Sannu.
Hangen Dala, mallakar kamfanin Amot Entertainment, sakin kuka ko gobe da ranar ku.
Bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida, ba daidai ba ne.
Wa'azi ka zo kai mana kenan komi. Tashi, tashi. Wallahi sai in tabke ne kai.
Dole ne in gode wa mai gari.
Yayi magana kuma ta koma taku ai tunda kun ƙwace sarauta.
Na mai gari.
Shafa ka ci. Tunda wai tunda baka san inda yake ba, shafa ka ci.
Rai a ci shi ke kawo jin yunwa. Mai gari da ya ido hudun sarkin fawa sai ya ɗauka miyarsa ta yi zaƙi. Ashe rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka. Hangen Dala.
Hangen dala ba shiga birni ba. Ki riƙe ni zan riƙe, wani wa yake ko ina da na kira, kin san ke nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, da so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Mun zo gaban masoya, za mu koyi soyayya, mu wasake idanunmu za mu hangi dala.
Turare.
Ga turare kamshi kamshi kamshin sa yana gun amare.
Lauya na iya ƙoƙarinsa don tsare haƙƙin marigayi Sahabi, amma wasu na son su tankwara shi.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin nan.
Allah yana tare da ni gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiyar za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Sabida ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana ciki.
Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani shi yasa ka
A radi in na samu wallahi ci zan yi.
Tambayoyi ne guda 15 ake so a amsa, wanda ko kai mai kallo ka amsa kai da talauci. Haihata haihata. Hangen Dala.
Bahago. Arama. Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Yaya. Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji kazu. Asiya tana cikin tana kabari.
Ina mahaifiyarka?
Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani.
To munafiki ne kai.
Kuma ta ne wani ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan.
Ƙarya kake baka sani. Hangen Dala. Labari Abubakar Bashir Mai Shadda tare da Sheikh Isa Alolo.
Kana da mara tauri malam zan yi wasan.
An zo wajen.
Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ni in tona kai na asiri, in tona maka asiri wani abu ne?
Mataimakin mai bada umarni Ahmad Amaryawa. Ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani. Bada umarni Sheikh Isa Alolo.
To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa tsayuwa.
Hangen Dala.
Maryam. Wallahi kin ga wasu takardu nake nema masu matuƙar muhimmanci. Gobe da safe ake buƙatar su a ofis.
Shi ba za ka iya bari sai da safe ba? Na tabbata ba masu muhimmanci ba ne a gurinka. Dan da suna da muhimmanci wallahi ba za a ce ka ajiye su a guri ka manta ba.
Tabbas na da ke Maryam. A da gaskiya ba su da muhimmanci, amma yanzu suna da matuƙar muhimmanci domin gobe da safe za a gabatar da su ga wasu baƙi da muka yi daga Germany. Kin ga kuwa ina masifar son ganin su.
Ta ga wancan maka? Duk wani muhimmin takarda a gidan in dai mallakar ka ne ba.
Bari wallahi ba san su ba. Amma na fi tsammanin a cikin wannan gidan fiye da ofis.
Me yasa ka sha Sadiq, idan kana muke zama ka zo ka kwanta. Ka bari da safe ka
A in Allah ya bari in duba ta a ko falo ne.
Zai iya ganin su.
Ok, tsaya ka ji. Mu je falon, nan zan je in yi kalli in dan fim ɗin nan.
A
A'a, a'a, ni sai na tafiya zan yi.
Zo ki kwanta, kin gani ba? Oyo Allah na. Ah. Zo ki kwanta, zo ki kwanta. A'a. Sadiya, ya na ganki kuma har yanzu a zaune baki tashi kin yi abin da ya kamata ki yi ba mu tafi.
Kallon ka nake, Faruk.
Kallo na fa kika ce.
Haka na faɗa, Faruk. Ko akwai wani ɗa namiji da ya cancanta in kalla sama da kai, Faruk?
Babu, Sadiya.
Faruk, idan ina kallon ka, ji nake kana zama tamkar wani ɓangare na cikin jikina, Faruk. Ba na ji, ba na gani, babu wani ɗa namijin da nake kallo a gabana, Faruk, in ba kai ba. Ko na yi laifi don na kalli mijina?
Sadiya, duk waɗannan dogayen bayanan naki kina gaya min abin da na daɗe da sani ne. Na daɗe da gamsuwa cewa kina ƙaunata fiye da duk wani abu a duniya. Na so ke ma ki yarda ki gamsu cewa na ƙaunar ki, ƙauna irin wacce babu ɗa namijin da yake yi wa matar shi duk duniya.
Faruk, na ji matuƙar daɗin jin wannan furucin da suka fita daga bakinka, Faruk. Na gode, na gode, Faruk. Ba duk namiji zai iya jihadi.
Ina godiya da Ubangiji da ya azurta ni da kyakkyawan mace mai kyawawan hali irin ki. Yanzu ki tashi ki ɗauko hijabin ki ki sanya, mu tafi in kai ki gidan Umma, ni kuma in wuce ofis.
Hijabi.
Time is against.
Hijabi ko gyale?
A'a, hijabi yana ɗaya daga cikin cikon hali mai kyau ga 'ya mace.
Accepted.
Ina fatan dai wannan shigar tawa ta ƙayatar da kai, my sweet.
100% mai biya. Ko da ke ma ai ba kya buƙatar amsar wannan tambayan taki.
Mai, a kan me yasa za ka ce wai tambaya ta ba ta da buƙatar amsa?
Saboda ke kanki kin sani babu wani abu da zaki a duniyar nan wanda baya burge ni. Kuma babu wata hanyar aibu a game da ki.
Anya?
Fiye da haka, Maryam.
Kana nufin ka ce min san da nake yi maka ƙasa yake da san da kake min?
Haka na ce, kuma ke kanki ma shaida ce akan haka. Kuma kin daɗe da yarda akan haka ɗin. Kowa ma a duniya na ma da haka.
Ko? Ka sani ba zan biye maka ba domin shiga sauran masu 'yan jayayya. Abin da ya fiye min amfani shi zan tashi da yi shi.
Kin yadda kenan.
Amma me za ki yi da kika ce ya fi wannan muhimmanci?
Kai ma ka sani, ko duk duniyar nan za su taru su zama shaidu, ba zan taɓa yadda ba da abin da kace. Tashi zan yi je in ɗauko maka jakarka.
Kin da ji tsoro kenan. Tunda kin ajiye makaman yaƙin ki, shikenan.
Na dai.
Ni fito da so ki sanar muna haɗe ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe.
Fito da so ka sanar muna haɗe ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe.
Ni zana sanar miki abin da ya yi miki a zuci kan ya fita. Kar a faɗa miki da zan guje miki alkhairi za ki zata. Kalma ta so haka kin yarda kin riƙe na samu dai mafita. A zuci na saka yabanki ya zaka har suna ma bauta.
Mai ake wa yabo da ya zarce, yau na amsa kiran da kayota, masu so su matso ni na saida, yau da kai ɗaya ni na gana gamsu, kar ka juya zuciya ta ɗar, sai da yarda dai ake so, ni na shaida kai nake so, masu ja maka je kamar so.
Ni hamdala ta ga nigaki matsala ta in rasa ki, zuciyata ta aje ki, zan yi bauta gun rukunki, kau da zargi ba nisanki, na amince na gwada ki, zuciyata har da baki su suke shauƙin ya baki.
Fito da so ka sanar muna haɗa ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe.
Ni fito da so ki sanar muna haɗe ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe.
Yau na yo sa'ar masoyi ya zubar
Halin ki yayi mini to sai ki yi mini roƙon da ba cuta. Siyar ki ta yi mini to sai a bari mini ki zama garan mata. Ki za ki yi mini abin da zai yi mini ko da wurin bauta. Mai tausaya mini da taimaka mini ke ce hakikata. Fito da so ki sanar muna haɗe ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe.
Amma to Sadiq, me mafita ka? Wai ba za ka iya tunawa ba ko a gida ko a ofis inda ka ajiye wasu takardun su ka manta?
Gaskiya babu inda ban duba ba wallahi. Duk inda sun ce zan duba an ga takardun nan, babu inda ban duba su ba.
Alhamdulillah. Na taɓa yin photocopying takardun. Ina da kofinsa a gida. Ina da kofinsa a gida. Amma matsalan gidan ba ina da kofinsa a gida mana. Ina da kofinsa a gida a cikin durowa. A cikin durowan ɗaki na. Ka gani? Bari in baka kin. Sai ka je gidan ka ɗauko saboda ba na son tashi ban gama wannan aikin ba.
To, mata gidan ba?
Ba ta nan, ta je unguwa.
Ai bayar ma da ba ta nan. Dan zan iya zuwa gidan ma gidan maka har ta mun gori. A ce mutum da aka yi auren ban ƙara ban taɓa zuwa gidan ba. Ka san nan ba su ba ma san mata ba. Ba ma taɓa ganin ta ba wallahi.
Ai ba
Okay. Wow. Ya faru gidan ka yayi kyau. Sai na zo wani fata ne. Da kana nan kaga da mun gaisa. Okay. Ah, sorry. Ya ce in na shigo. Okay. Ya ce in na shigo. Sai ka zo hannuna na dama. Sai sun shiga ɗakin nan. Eh, Faruk. Wallahi ka gari har yanzu tun na duba ko ina cikin duwatsun nan ban gan shi ba.
Oh, okay.
Why, Faruk? Why? Me yasa, Faruk? Me yasa za ka yi haka? Faruk! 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 Mugu maci amana! Butulu! Kai, Sadiq, me faru? Ya dawo baki! Ban san ji komai daga gare ka. Ban taɓa tunanin cewa a duniya akwai wani mutum da zai iya cin amana kamar yadda ka ci amana ta ba. Na ɗauka baƙaƙen macizai irin ka a duniya sun daɗe da ƙarewa. A sai akwai sauran. A sai akwai mugun maciji mai mugun sara a tare da ni. Ka jira ni. Sai kai ladama abin da kai. Sai kai ladama. Munafuka annamimiya wacce take bayyana kyakkyawan fuskar ta ga al'umma, alhalin zuciyarta cike take da datti da ƙazanta. Sai kai ki haka, ta ishe ki, na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki. Fita da rufar wuri. I said get out! Mugu maci amana, butulu! Ban taɓa tunanin cewa a duniya akwai wani mutum da zai iya cin amana kamar yadda ka ci amana ta ba. Na ɗauka baƙaƙen macizai irin ka a duniya sun daɗe da ƙarewa. Ashe akwai saura.
Ina Faruk da Sadiq suke ne?
Ranka ya daɗe, ni dai tun ɗazu na ga sun fita. To amma a yanayin da suka fita, anya kuwa?
Kamar ya anya kuwa?
Domin kuwa na ga sun fito a fusace, hankalinsu a tashi. Da dukkan alamu dai akwai wani lamari da yake faruwa babba a tsakaninsu.
Amma wai ne wa Sadiq zai kallon ƙwayan ido na ya gaya min irin waɗannan baƙaƙen maganganu masu ɗaci haka? Wai me ke damun Sadiq? Me yake faruwa?
Me ya same ka? Me yasa kake magana kai kaɗai?
Ba kuma Sadiya.
Ban taɓa jayayya akan maganan ka ba, Faruk. Amma yau zan fara. Baka taɓa dawowa a irin wannan lokacin kana nuna min cewa ba abin da yake damun ka ba ne, akwai abin da yake damun ka. Don Allah don Annabi Faruk, faɗa min me yake damun ka.
Zan sanar da ke amma ba yanzu ba. Amma ki ɗan ban lokaci tukuna. Tun suka zo gidan nan.
Tun ɗazun na dawo. Na kira ka a waya duka wayoyinka a kashe. Sai sa kawai nake saurin da zan
Maryam, ina neman wani alfarma guda biyu a wurinki da nake so ki yi. Kin yi mana na farko don kin bani dama na kashe wannan wutar ba tare da iyayenki sun san abin da ake ciki ba. Alfarma ta biyu da nake nema ki yi min shi ne, ina so don Allah ki yi haƙuri ki daina wannan kukan da kike, kin ji?
Ni fa ba zan iya ci gaba da zama da wannan annabi mai yarinya a nan gidan ba. Kawai ki bar ta tafi ce in daina ganin ta.
Dakata mun. Baka isa ba wallahi Sadiq. Matukar ina raye. Ta yi kaɗan ka wulaƙanta wannan yarinyar da rayuwarka ta inganta saboda ita. Sai dai ka haɗa da ni da ita ka wulaƙanta.
Umma, anya ko kin san abin da wannan annabi ne ta min kuwa?
Kai ne annamimi, kai ne matuci, kuma ko kashe ka ta yi, ka dawo duniya, wallahi baka isa ka wulaƙanta ta ba.
Sai dai ka haɗa da ni ka wulaƙanta mu tare da ita.
Umma.
Dakata mu. Ba na buƙatar in sake jin wani kalma daga gare ka. Idan ka sake furta wani mummunan kalma game da Maryam, wallahi sai na tsine maka albarka. Au, kana mamaki ne? To idan ka isa, ina so ka sake maimaita wani mummunan kalma game da Maryam da ka faɗa a baya. Ka ga aiki da cikawa.
Umma, ki haƙuri. Ki gafarce ni, Umma.
Ya haƙuri, kin ji Maryam? Zan ɗauki mataki akan wannan al'amarin. Zan yi bakin ƙoƙarina insha Allah. Kin ji?
Za ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ƙarƙashin umarnin mahaifiyata. Zan baki ci da sha kamar yadda nake yi a baya. Amma ina so ki ƙaurace maganina. Ba na son duk wani abu da zai sa in ci gaba da ganin ki. Idan kin ji, jiki ya tsira. Idan baki ji ba, za ki gwammace baki saba wa kashe dina ba.
Sadiq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ranar tashin alkiyama yawancin mazajen da suke cutar da matayensu za su tashi da shanyayyen ɓarin jiki, kuma la'antattu ne a gurin Ubangiji da mala'ikunsa tun daga nan duniya. Ba ka jin tsoron tashi ɗaya daga cikin wa'annan mazajen?
Na ji wannan hadisin naki, kuma na yarda da shi 100%. Amma zan so a ce kin mun bayani irin azabar da za a yi wa matayen da suke ha'intar mazajensu ta hanyar bayar da kansu ga wasu mazajen da ba mazajen su na aure ba.
Wa kake zargi da aikata wannan mummunan aikin?
Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Har yanzu baka bani amsar tambayar da na maka ba. Baka bani amsar tambayar da nake ta yi maka ba. Wani namiji kake tunanin cewa, ko kuma in ce kake zargin cewa ina tarayya da a waje? Ka taimaka ka gaya min ko wane ne kake zargin cewa ina tarayya da shi. Ko da zuciyata za ta samu sassauci. Domin na kasa samun nutsuwa. Maganganun da ka gaya min su suke nuni da cewa kana zargin cewa ina tarayya da wani a waje.
Kada Allah ya sa zuciyar taki ta fita daga cikin ruɗani. Idan har ni zan fitar da ita a cikin ruɗani, Ubangiji Allah ya sa ta dawwama a cikin ruɗani daga nan har ƙarshen har kiyama ta tashi.
Yawwa, Faruk, kai kaɗai ne ka rage ka samu hannu a fayil ɗin nan.
Ka bari sai gobe za ta faru.
To, ina fatan dai lafiya ko?
Lafiya kalau, kawai dai am kind of busy yanzu. Sai gobe ko ma jibi ma dai.
Ok, to ba matsala. Saboda ka bari aje maka shi a nan in case of ka buƙata. Kabilan nan ma na aje ma aro. Faruk, wai me yasa
Har yanzu Sadiq bai dawo aiki ba.
Allah ban san dalili ba, amma dai na san lafiya. Wanda ya tuntuɓe shi yanzu ko me yake ciki.
Okay. To Allah ya sa lafiya. Ni bari mu ci gida. Sai mun yi waya.
Na san ba kya jin daɗin zama auren da kike da Sadiq. Amma ina so da Allah ki ƙara haƙuri. In Allah da nan ba da daɗewa komai zai zama.
Umma, ni fa ba wannan ne ma yake damuna ba. Babban abin da yake damuna shine ban san laifin da na yi masa Sadiq ba. Inda ma a ce na san laifin da na yi mishi ne, da sai in san abin da yasa yake zargina. Amma wallahi ban sani ba.
Wallahi ban sani ba Maryam, kuma ba na buƙatar ma ni in sani. Dan na san duk yadda za a yi da bincike. Ba ki da laifi a cikin zargin da yake miki.
Umma, ni ina son in san laifin da na yi masa Sadiq. Domin na san iya matsayin aurena da shi a addinin Musulunci.
Babu abin da ya shafi aurenki da shi. Matsayin aurenki. Sannan na miki alƙawari in Allah ya yarda zan tambaye miki shi. Kin ji?
Mustapha, ka ji yadda na gaya maka nan, to hakan za a je a yi.
Faruk, ban fahimci abin da kake nufi ba. Me yasa kake so a kulle kamfani yayin da kamfani yake samun ci gaba ta ɓangarori daban-daban?
Kar ka damu. Kawai dai ka je ka yi yadda na ce ma ɗin.
Ok. Zan yi yadda ka ce. Faruk, shin da Allah menene ya shiga tsakaninka da Sadiq?
Wani abu ne ka gani?
Na samu labarin jiya kun fita daga ofis ba a lokacin da kuka saba fita ba. Kuma Sadiq ya fita cikin ɓacin rai da kuma jikinka ya sanyi da yawa. Ka shiru, ko akwai wata matsala da ta shiga tsakanin ku da shi ne?
Mustapha. Kada ka damu, wannan abin da ya faru tsakanina da shi ne kawai. Amma zai wuce, kar ka damu. Ni bari shiga gida sai da safe.
Sadiya! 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 How dare you muna magana da ke zaki tashi ki fita?
Ya fi zan taso in taho ba bayo.
Amma
Wani yanzu ina cikin ɓacin rai, me yasa kana cikin damuwa ba zan zama cikin damuwa ba a matsayina na matarka ba za ka gaya min abin da yake damun ka ba?
Sadiya? Ah, Sadiya, ki haƙuri. Akwai babban dalilin da yasa ba zan sanar da ke damuwar da nake ciki a yanzu ba.
Kar ka ƙara damuwa da irin halin da zan shiga.
Faruk, matanka ta kawo ƙaran ka gurina. Ta ce akwai muhimman al'amuran da kake ɓoye mata. Wa'innan al'amuran meye su? Kana sane da cewa irin haka shi zai riƙa kawo saɓani a cikin zamantakewan ku.
Kuma Ba wani abu ba ne ke ɓoye mata ba, kawai dai tana zargi ne ina ɓoye mata wasu abubuwa.
Ba ita ba ma. Ni kaina da na haife ka, ina da tabbacin akwai al'amuran da ka ɓoye, muhimman al'amuran da ka ɓoye wanda ya kamata in san su. Shin me wa'innan? Kuma ma me dalilin da ya sa ka rufe kamfaninka har na tsawon kwanaki kana zaune a gida?
Kuma wasu matsaloli ne aka samu, kuma matsalolin sun riga sun wuce ma an daidaita.
Eh, matsalolin ne su nake so in sani. Me ya haɗa ka da Sadiq? Matsalolin ba an ce tsakaninka da Sadiq ba ne? Ina son in san wa'innan matsalolin.
Kuma ke haƙuri fa.
Ba zancen haƙuri nake so ka bani. Matsalolin ne nake so in san su yanzu.
Kuma magana ce mai tsawo. Amma da Allah ki haƙuri, idan na dawo daga aiki zan zo miki bayanin komai.
Ina jiran ka.
Sai na dawo da.
Ka ji abin da nake so in ji daga gare ka, Sadiq. Dan Allah dan Annabi ina so ka sanar da ni saboda ina so in san me yake faruwa. Sadiq, akwai wani ƙudiri a cikin zuciyata, babu wata hanyar da zan samu in cimma wannan burin nawa, dole sai ta hanyar ka ko ta hanyar Faruk. Dole kuma sai na san me yake faruwa. Haka ne Sadiq, kuma da izinin Allah sai hakan ya tabbata. Haba Sadiq, wannan wace irin magana ce? Kana cikin anya, kana cikin hayyacinka kuwa? Wannan magana suke ba daga bakinka? Wa kake so ka ce yana neman matarka da fasikanci, Sadiq? Kai, bari da Allah, bari bari, haba haba Sadiq. Ai bari ka dinga maka, idan duka duniyar za su taru su faɗa haka, ni gaskiya har ga Allah ba zan yadda ba. Kai ma ka san ba zan taɓa yadda ba wallahi. Haba da Allah. Okay, to ina jiran ka turo mu.
Mustapha, lafiya na ga kiranka a cikin wannan lokacin haka?
Lafiya ba, amma ta ji ka gaba ki babu alamun bacci a cikin.
Eh, haka ne, ban yi bacci ba. Amma lafiya, me yake faruwa?
Zan faɗa maka faru. Amma ina so ka fara sanar da
Mustapha, ni ina haka na damuwa, lallai lallai sai ka san abin da ba zai amfani ka ba.
Zai amfani ni, amma da Allah ka taimaka ka faɗa. Faruk, ya kai shiru ne? Roƙon ka nake da ka taimaka ka gaya.
Mustapha, ta yaya kake tunanin zan yi bacci cikin kwanciyar hankali bayan na san Sadiq yana fushi da ni? Yaya hankali na zai kwanta bayan na san cewa matsalan da Sadiq yake ciki ni ne sanadi?
Ta yaya za a yi samu kwanciyar hankali, Mustapha?
Wai dama kana so ka ce mun har yanzu baka san abin da kai wa Sadiq ba?
Wallahi ban sani ba, Mustapha. Amma idan Allah ya sa kai ya sanar da kai, to dan Allah gaya mu na jinka.
Ya sanar da ni. Amma idan kana so ka sani, ko ka same ni gida misali ƙarfe 9 da rabi na safe. Ina da lafiya kalau. Wata ‘yan matsala ce nake so na kawo ƙarshen ta. Ƙarshen ta ma ya zo insha Allah. Ke bisa baki da sabon wannan.
Sadiq, me yake damun ka ne? Ya zaka dinga haka irin sai ka ce ni ba mutum bace ba. Wanda yake damun ka?
Dole ku ina kusa na ki.
To ina za mu je? Sadiq, ka ban magana, ina kake son ka kai ni?
Ba ta shi ƙarshen ta. Ni babban dalilin da ya sa ka kira ni da naka. Sannan ka cika kira. Ka bani lokaci kaɗan, insha Allah za ka fahimci babban dalilin abin da ya sa na kira ka kai da matar. Wa alaikum assalam.
Mustapha, Mustapha, a tunaninka wannan shi ne sa ƙudurin da na tabbatar maka ba zai cika ba yiwu?
Ba dan haka ba ne, Sadiq. Saboda dalili ni abin da nake tare har yanzu bai yarda da ikirarin da kake cewa da na fara bai maka laifi ba. Shi yasa nake so mu zauna da ni da kai mu gwada dan a tantance waye mai laifi. Sannan daga baya ina so ka gane cewa kazafi kai wa Faruk.
To shikenan, na baka minti 5 kacal, kai duk abin da ya dace kai. Idan ka wuce minti 5 ɗin nan, na rantsi da Allah ba zan tsaya ba. Zan tashi in tafiya na, kuma babu abin da ya shafe ni.
Kai haƙuri Faruk, idan haɗa da muku a gidan nan ta bata maka rai.
Mustapha, sanar da ni abin da kai mun alƙawarin za ka sanar da ni a daren jiya.
Zan sanar da kai yanzu ba da daɗewa ba insha Allah. Amma ina so ka bani amsa wata tambaya guda ɗaya tak.
Ina jin ka.
Hafsat, lala ku fito tare da Maryam.
Dama dalilin da ya sa ka gayyato ni gidanka kenan? Dama domin ka haɗa ni da Maryam ne ya sa ka kira ni? Baka min adalci ba. Baka kyauta min ba. Wallahi da na san abin da za ka yi kenan, wallahi da ban zo gidanka ba.
Kun cuce ni, kuma kun zalunce ni da kuka haɗa ni da wannan mutumin da na fi tsana a rayuwata. Allah ya isa tsakanina da ku. Kuma Allah ya yi. Maryam.
Mustapha, menene alaƙar matata da Faruk?
Ban sani ba Sadiq. Amma ina fatan ka tabbatar da cewar ba abin da kake zargi ba ne ko? To, kaga sai ka fita ka je ka lallaba ta. Ka tambaye ta ita a hankali za ta sanar da kai duk wani abin da yake ƙasa.
Maryam, kin shuna ta magana. Me yasa baki dago kanki ki fuskance ni mai magana da za ku ci juna ba?
Sadiq, me kake so in ce maka?
Ina son mai magana da ke. Ina so ki tabbatar min da gaskiyar yadda al'amarin nan suke.
Mustapha, saboda me kawai domin ka daidaita tsakanina da Sadiq zaka haɗa ni alaƙa da Maryam? Akan me?
Faruk, dan Allah da Allah muka yi haƙuri. Idan har wannan abin ne ya bata maka, Allah ya zuciyanka.
Da Allah Mustapha, ina so wannan abin ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Bana son haka ya sake faruwa. Kuma kawai komai ya wuce. Yanzu na gane dalilin da yasa Sadiq yake fushi da ni.
To me yasa Sadiq yake fushi da kai?
Wannan wani abu ne sirri da na bar ma zuciya na kawai. Gobe ina so ka fito ofis mu ci gaba da gudanar da al'amuran mu kamar yadda muka saba.
Ina sa mu dace, Allah ka mu.
Maryam, dan girman Allah ba dan ni ba. Ki saurare ni, ki sanar da ni tambayar da nake miki. Yanzu kin zaɓi ki bar ni cikin da wasu wasu. Kin zaɓi ki bar ni a cikin damuwa.
Ka fiye son kanka da yawa, Sadiq. Yanzu kai ko kunyar furta wannan kalaman ba ka ji. Kada fa ka manta. A nan gidan ina zaune ne domin umarnin mahaifiyarka. Ka tuna da wannan. Ta haka Sadiq, ba zan sanar da kai komai ba domin baka min adalci ba. Da har za ka na min kallon mazinaciya, wanda hakan yake nufin warwarewar igiyar aure tsakanina da kai. Ta haka kama daina ɓata wa kanka lokaci.
I'm living.
Kafin hakan, ina so ka yi min alfarma guda ɗaya idan ba za ka damu ba.
What? Ina jinki. Hope all is well with you.
Faruk, ina so ka sanar da ni dalilin shiga cikin damuwarka, kuma ka sanar da ni dalilin da ya sa ka fita a cikin ƙanƙanin lokaci.
Me yasa kika damu lallai lallai sai kin san abin da na tabbatar miki da cewa bai shafe ki ba?
Ya shafe ni, saboda ya shafi mijina. Duk abin da ya shafe ka Faruk, ya shafe ni. Don Allah ka faɗa min me yake damunka. Kuma ina so in tabbatar da cewa ba ni ne sanadin shiga damuwar da ka shiga ba. Don Allah Faruk, look into my eyes and tell me me ke damunka.
Come on, babe. Chill. Na gaya miki ba wata matsala ba ce. Kawai ɗan damuwa da shiga na shiga. Wani ɗan ƙaramin matsala ne shiga tsakanina da abokin aiki na, amma for now kuma ya riga ya wuce.
Abokin aikinka? Wane ne wannan da yake so ya sa min miji cikin matsala? Tell me.
Ki damu. Zan sanar da ki amma ba yanzu ba. For now, ki da kanka da
Barka da 'yan mata. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Haba baiwar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan?
Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu Darashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu Darashi.
Kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata. Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu.
Laifinka ne.
Haba ya lafi. Wannan abin da kuke zargi a kai zargi ne ba a ba. Shut up your mouth. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. You have to leave this company.
Babu abin da zan yi, iyaka ko mu haɗu gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi.
Gasama Marketing and Distribution Company Limited brings forth.
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da kake so ne ka kai ni. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.
Ba na ji a duniya akwai wanda ya kai na sa'ar mata. Barayi ne. Dai! Barayi ne! Ke nake haƙuri.
Kaga dakata da Allah malam Zayyan. Idan ba za ka amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi na dan ba haka muka yi da kai ba.
Sadiyan.
Da Allah Ai ba haka muka yi.
ina zuwa. Zan maka magana.
Samu Darashi.
Cikin ta ya riga yayi zafi.
Gida za mu kuma da ita?
Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1 za ka iya amincewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne raya! Kai ne ba kai ba mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san Allah ya za ka yi.
Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Samu Darashi. When Kannywood talented icon Adam A. Zango lock horns with Kannywood macho man Zahraddeen Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fati Washa.
Ba na san ƙara ganin ka ka tafi gaban nan wurin na ga.
Ai dama na san zaki canja ra'ayi ki zo da kai.
Musa A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Samu Darashi.
Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu yi business kamar yadda na shaida maka tun farko.
Na amince.
A gaskiya namiji bai da alƙawari. Sai na tuna a lokacin da kuke soyayya da shi a lokacin da yake karatun jami'a.
A lokacin kayansa ƙwaya ɗaya ne tak.
To ni wannan toshe basira ta kuma na kasa gane ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne?
Aikin banza.
Happy home is every spouse's desire because peace has no option.
Ya zama wajibi ka fi ƙarfin gidanka, domin ni ba zan yarda da duka.
Tunda abin da ya faru ɓoye ta gata nan muke yi.
Yanzu dai ki haƙuri ki saurare ni, akwai abin da ke son gaya miki.
Babu abin da zaka faɗa min na fahimta. Don haka ka je can kai duk abin da ka ga dama.
The gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda is back again with his outfit, Maishadda Investment Limited, as it presents a matrimonial conflicting package. Mubina.
Wallahi Mubina baki da mutunci. Tunda kin ki share masallaci, ai ko kiyaye ta kasuwa.
Dan Allah ka rufa min asiri.
An wuce ku. Komai ta fanjama fanjama. Hey, mind your language.
When you're living happily with your spouse, and suddenly you decide to bring in a second wife, what do you expect?
A daure a nemi mazan aure, a daure a nemi mijin aure.
Mubina.
Adnan, yanzu cin amanar naka har ya kai haka kenan.
Wallahi ban taɓa cin amanar ki ba.
Cin amana ne mana, Adnan.
Babu magana wasa.
Ka koma neman matan banza, Adnan.
Ko kin taɓa ina furta?
Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki riƙe murya.
Su ce mana, su ce.
The second wife is in, and your once peaceful home turns a wrestling ring. Would you be a spectator, a supporter, or a referee? Lovely children turn slaves in their father's house. Would you watch the fun or fight for their liberty? Mubina.
Ga wanda ya so kin so shi sai ku tafi. Hakkin shi kula da tsarin shi duk ƙarfi. Mai sun ya raba ku in kin jikin ki tafi. Ki gane rufe mutuncin shi ya fi daɓe. Mijin ki riƙe shi ne ya damu da ke. Zama ku kayo har shi ya gamsu da ke. Kin yarda da shi kullum a gan shi da ke. Zuma da rake lasa ki bashi ya sha amarya.
Na rantse maka da girman Allah kana ɗauke da cutar kanjamau.
Bike da ni.
To ka sake ni.
Ha ba ai biki sabo wallahi.
Wallahi kin ba da mata.
Maimuna ne gaba ɗaya san an sare. Na sare wallahi.
Mubina.
Shikenan ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ke jigumni tagumi, ba ni da abin yi, ba ki da abin yi.
Ai rashin zuwan fati ba zai hana aure ba. Kin ji halin da ake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ira. A Mas'uda Iragada's movie. Co-producer Ali Wahmi. Mubina.
Wallahi sai na ga bayan ki, amma ko baki da
Mubina. Screenplay Fauziya D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Maishadda. Voice over General BNB. Official trailer The Big Boss AMS Mainekte. Mubina. Directed by Ali Gumzak.
In za ki haƙura ma ki rungumi ƙaddara da Allah ya sauka mana gwanda ki haƙura.
Ba wata ƙaddarar ni da zan karɓa.
Wallahi sai na mugun saba.
Na fiki zoman mata kawai.
I am warning you. Mind your tongue when you talk to me.
Mubina.
Ni fito da su ki sanar muna haɗe ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe. Fito da su ka sanar muna haɗe ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe. Ni zana sanar miki abin da ya yi miki a zuci kan ya fita. Kar a faɗa miki da zan guje miki alkhairi za ki zata. Kalma ta so haka kin yarda kin riƙe na samu dai mafita. A zuci na saka yabanki ya zaka har suna ma bauta.